Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To shi ma wannan sirri da muka kawo, kamar yadda kuka gan shi haka, sirri ne na farin lukudi. Sirri ne na farin lukudi. Sirri ne na lukudi, farin lukudi mujarrabin na samun kuɗi insha Allahu. Wanda yake so Allah ya tara masa dukiya, ya tara masa jama'a, ya ɗaukaka shi inda jifa ko baƙar iska a jikinsa, Allah ya tafi da abin. Ya zama dai ya tara manya-manyan kuɗaɗe, ya samu rufin asiri, ya samu jarin da zai dinga harkokin shi, yana harkar kasuwarsa. To insha Allahu duk wanda yake buƙatar irin waɗannan abubuwan, to insha Allahu ga sirri mun zo muku da shi na lukudi, na samun ɗaukaka da samun dukiya da samun alfanu a rayuwa da samun rufin asiri. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri insha Allahu, sirri ne mujarrabi. Ana samun takardar kuɗi ₦1,000, babban kuɗin ƙasar ku. Za ka rubuta ƙaruna ƙaruna a jikinta, sai ka cika ta taf gabanta da bayanta. Bayan ka cika ta taf ɗin nan da ƙaruna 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 gabanta da bayanta, to daga lokacin da ka rubuta wannan ƙaruna ƙaruna taf gabanta da bayanta, dama ka tani turaren rose money, za ka cika ta ƙaruna ƙaruna insha Allahu gabanta da bayanta. To insha Allahu daga nan sai ka samu idon saniya guda bakwai, sai ka samu ƙayar doki, sai ka samu citta mai ƙoƙo guda ɗaya, sai ka samu tabar wiwi. Ai afuwan malamai, sirri ne na lukudi, sirri ne na dukiya. Dukkan su ka ƙone su a cikin tukunyar ƙasa. Wanda yake so ya ga kamar dukiyarsa na maye, tana hawa tana hawa tana hawa kamar dai abu a ciki, kamar yadda abu ya tafasa yake maye. To insha Allahu ita ana samun wannan tabar wiwin. Za ka shafa turaren a jikin tukunyar, za ka shafa turaren a jikin kuɗin. Bayan ka gama za ka ɗiga a cikin wannan tabar na wiwi. Insha Allahu ka dafa, ka ci ko za ka sa a cikin wannan tukunyar. To kullum da safe kafin ka ci komai za ka samu madara na ruwa ka dinga shan sa da shi, kana ɗan zubawa kana sha har kwana 7 a jere ba tare da fashi ba. To insha Allahu ta'ala matuƙar ka yi haka za ka sha mamaki, za ka samu kuɗi, za ka samu abin duniya, kuɗi zai dinga shigo maka ta tafukan hannunka, ta tafukan hannun mutane. Za ka ga yadda ka san kun fayakun insha Allahu duk abin da ka taɓa haka za ka ga dukiya na zuwa gurinka. Wannan sirrin mujarrabi ne, ka daure insha Allahu ka jarraba ka ga aiki da shi, ka ga ikon Allah. Wannan sirri sirri ne na tara dukiya da tara arziki da samun jama'a da samun ɗaukaka da samun farin jini da buɗi. Wanda duk yake da wani abu da ya shafi tantama akan sirri, Allah ga wannan sirri mun zo muku da shi na kun fayakun, na lukudin baƙan, na baƙin lukudi, ko in ce farin lukudi na tara dukiya. Don neman ƙarin bayani kuma da Allah wanda ba zai iya ba ko wanda yake buƙatar kuskure ko wanda yake tsoron kuskure cikin aikin, da Allah a taimaka a yi mishi, musamman ɗan uwanka ne, abokinka ne, malaminka ne, ƙaninka ne, yayanka ne, masoyinka ne, almajirinka ne, ɗalibinka ne, mutumin da yake nesa ne, wanda ka sani ne ko wanda baka sani ba, musulmi ne ko kiristan, matuƙar wanda duk ya aminta da ke so ka masa kuma yake neman mafita gurin Allah, yake neman kuma mafita gurinka, musamman an yi abubuwa iri-iri, kasuwa ta ƙi tsayuwa ko mu'amala ta ƙi tabbatuwa, to da Allah a gwada wannan baƙar hanya na lukudi, insha Allah za a samu mafita da rufin asiri. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai, ko a kira a 080 34 31 21 38. Kuma dukkanin waɗannan lukudai da muka bayar, da wancan na sha da madara, samun mahaukatan kuɗaɗen nan, da shi wannan lukudin, dukkaninsu ga waɗanda ba zai sha ba ko yake nesa.
Ana iya yin sa ya zama sabulu, ya zama wanka ake da shi. Musamman ɗayan ya zama sabulu ne wanka ake da shi wanda ake raba ma biyun.